Ni da sunana Abdulmalik Muhammad, kuma ni ne vice chairman na wannan kasuwa da ke Yale Yale Benjamin Market.
To, ranka ya daɗe, za mu so mu ji a matsayinka na vice, shin ya aka yi aka samu wannan matsayi?
Wannan matsayi ya ɗauko asali sosai.
A taƙaice duba
A taƙaice, ɗan ƙaramin labari zan iya baki akan wannan matsayi. Mun dai mun ɗan kwana muna gwagwarmaya a cikin kasuwa har Allah ya kama wannan matsayi na. An ɗauki dogon lokaci. Shi ne Allah wani subhanahu wa ta'ala ya kawo tun muna daga yaran aiki har Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu matsayin muka zama masu gidajen kanmu, har Allah ya ba mu kai mu kan wannan matsayi da muke ciki a yanzu a wannan kasuwa.
Ranka ya daɗe.
Malik.
Wannan kasuwa ta ku ta shahara wajen ɓangaren kayan gwari kamar yadda kowa ya sani.
Wannan gaskiya ne.
Ina abin yake?
Wannan kasuwa tun kafin ta zo nan, tun ba ma nan Yalale, tun muna tsohuwar kasuwa a gareji kenan, kayan gwari muke sayarwa da abin da ya danganci kayan gwari da kayan fruit shi muke sayarwa. Ta kuma shahara daga Lagos Market sun san da zaman wannan kasuwa tamu, daga Building Material Jos sun san da zaman wannan kasuwa tamu, daga Faragada Jos sun san da wannan kasuwa tamu, sannan daga Ɗan Fere Market da ke Hunkuyi sun san da zaman wannan kasuwa tamu, sannan daga 'Yan Kaba da ke Kano sun san da zaman wannan kasuwa tamu. Dukkan wajajen da na karanto miki ba inda ba sa turo mana kaya su aiko shi zuwa wannan kasuwar tamu.
Shin kasuwanci yana da season ne? Kuma daga ina aka fi kawo muku kaya?
Good, kasuwanci kamar irin namu iya da season. Akwai lokacin da kaya zai yi yawa, akwai lokacin da kaya zai zo bai shi da yawa. So kin ga ko akwai season. So amma da ke ba abu ɗaya muke sayarwa ba, kasuwa ce ta danganci ta zama international market kuma da kuma akwai a ciki. Idan wannan abin ya ƙare, wannan abin zai iya fitowa.
A yanzu ya yanayin hada-hadar yake tafiya?
So alhamdulillah, kin san yanayin da ƙasa take ciki. Yanzu muna cikin shirye-shiryen zaɓen national, zaɓe na ƙasa gaba ɗaya. To duk yanayin kasuwa ko ina kake dole akwai haƙuri da takurar kasuwa da sauransu da muke fama da shi. To amma alhamdulillah, mun yi wa Allah godiya.
Ranka ya daɗe, shin daga ina aka fi kawo muku kayan gwari? Kuma a yayin shigo da su akwai wani matsala da kuke samu?
Daga wannan jihohin da na gaya miki, Jos, Kaduna, Kano, duk daga nan ba inda ba a kawo mana kayan gwari. Wannan jihohin guda uku ana kawo mana kayan gwari ko da wani lokaci.
Shin akwai wani ƙalubale da kuke fuskanta akwai samun koma baya?
Sosai. Sosai akwai ƙalubalen da muke fuskanta mana. Kin san yanayin ƙasar mu. Ko da ki biyo hanya ba, ko da ta jirgin sama kika biyo kika zo daga Kano kika zo nan, to shine ba ki san abin da yanayin ƙasar take ciki ba. Haƙiƙanin gaskiya ba mu da cikakkun hanyoyi a ƙasa. Za mu iya sayan kaya daga Jos, maimakon ya ɗauki 18 hours ko 20 hours ya zo nan, wani yana ɗaukar 48 hours. To kin ga an samu matsala. Za mu iya sayan kaya daga Zaria, maimakon ya zo a samu matsaloli, go slow a hanya, rashin kyan hanya. A yanzu maganar da nake gaya miki, muna da motoci guda biyu wanda suka taso daga Zaria, duka sun faɗi. Duka sun faɗi da kaya. Kuma duk sakamakon rashin kyakkyawar hanya ne ya haddasa mana wannan. A yanzu sun faɗi.
Ina Ina mafita duba da cewa wannan abu yana taɓa kasuwancin ku?
Mafita, muna roƙon Allah ya kawo mana mafita, shi ne lamba one. Sannan kuma muna roƙon gwamnatin tarayya ta ƙara duba yanayin watutuwar hanyoyin masu kai. Tsakanin kudu da arewa babu hanya.
Shin dama kuna kai complain ne ko ya abin yake?
Sosai, akwai 'yan jarida irin ku da suke zuwa muke fira da su. Suna kuma tambayar mu, muna gaya gwamnati matsalolin hanya. Shi ita gwamnati, duk gwamnatin da take kan ƙasar nan ta sani ko ka gama ko gama ta san akwai matsalolin rashin hanya a ƙasar nan tamu.
Shin tana duba da koken ku?
Tana duba tun da su akwai ina kiga ana gyara abu kuma ina kiga ba a yi. So amma muna fatan ina ba a yi ɗin ma Allah Ubangiji ba da iko a ci gaba da yi.
A cikin wannan kasuwa me ya fi kawo muku koma baya?
Wow! A cikin wannan kasuwa abin da yake kawo mana koma baya na yanayin kayayyakin da muke kawowa. Wannan kasuwar gwari ce. Ba abin da ba a loss a kan shi, ba kuma abin da ba a gain a kan shi. Ba kaya ba ne da zai zanto dried kamar busasshen kaya ko kuma kasuwa ce za ka zo ka ajiye bayan wata ɗaya wata no. Duk abin da ya cika kwana ɗaya, biyu zuwa kan na uku, try to spoil, zai iya lalacewa.
Wanne shawara kake da shi ga abokan?
Mu ci gaba da haƙuri.
Shine kiran
Ta ɓangaren farashi?
Ta ɓangaren farashi, ita ba baya mata farashi, take kanta farashi.
Shin kana ganin kasuwar taku da sauƙi ka haɗa da sauran kasuwanni ko ya?
So ƙwarai kuwa, zai iya yiwuwa ki zo nan ki samu sauƙi, ki tafi Lagos Mile 12 ki samu, in ana sayar da kaya kamar 30,000 a nan, kin je Mile 12 ki same shi 70,000 ko 80,000. Zai iya yiwuwa ki zo ki samu a nan 30,000, ki je Mile 12 ki same shi 20,000. Bayan da ba ta kasancewa. Ita na gaya miki, wannan kayan gwari ba shi ta zama waje ɗaya.
Shin wani kira kake da shi wa kwastomomi?
Kwastomomi, muna kira da kwastomomi su cigaba da shigowa kasuwa suna sayan kaya. Duk da kasuwar ba baƙuwa ba ce, kamar yadda fiyaran wannan kasuwa ya gaya miki, duk wanda yake kasuwar nan ko duk wanda yake Oyo State da ma sauran ragowar jihohi irin su Ogun, Osun, sun san wannan kasuwa, suna kuma zuwa wannan kasuwa sayan kaya. Ba baƙuwar kasuwa ba ce, sun sani.
To, ga wanda ya kalli shirin nan sha'awar mu'amalar da kuka wannan kasuwanci?
Muna maraba da shi.
Ko a can arewa wala kuma a yanzu?
Muna maraba da shi, ko ma waye, duk wanda zai kawo mana alkhairi muna maraba da shi, ba daga nan arewa ko daga Ghana ne ko daga Togo. A yi Ƙwarai kuwa, duk wanda zai zo kasuwar nan don ya kawo wani a welcome, muna maraba da shi.
Kuna dealing da kwastomomi? Address da lambar waya.
Akwai lambar wayar kamar yadda na faɗa, 080 31 53 59 99. Wannan lambar wayar tawa ce a matsayin na vice chairman. Sannan kuma muna da lambar wayar chairman da muke sa ta a cikin letterhead ɗinmu. Duk wanda yake da buƙatar kiran chairman ko wani abu, inda muka bai letterhead ko wani abu, zai samu lambar chairman a jiki. Lambar chairman 080 23 23 50 54.
Masu kallo da sauraro, a nan muka kawo ƙarshen tattaunawar da mai girma Vice. Ranka ya daɗe, mun gode.
To, ni ma na gode, Allah ya mai da ku gida lafiya.
Mai girma Vice, har wa yau muna cikin wannan kasuwa, za mu tattauna da shugaban kwamitin wannan kasuwa ne. Na wannan kasuwa, inda za mu ji daga bakin shi. Ranka ya daɗe, za mu so mu ji cikakken sunanka, matsayinka da kuma ɗan takaitaccen tarihi.
To, ni dai sunana Shu'aibu Mahmud Kenan. Ni mutumin Kudan Local Government ne, Kaduna State. Sunana kenan.
Matsayinka da
Matsayina chairman committee na wannan kasuwa ta mu ta Yelele International Market Dendem. So da yawa Yarbawa suna kiranta da Hausa Market.
Kuma kai?
Ni ne chairman committee na gaya muku.
Kuma ni
Kaga kuma babban dila.
A'a, ni ƙaramin dila ne.
Hada-hadar harkar dankali.
Ni ƙaramin dila ne gaskiya, ni ƙaramin dila ne.
To ranka ya daɗe, kamar muka dawo ɓangaren matsayin nan naka, za mu so mu ji takaitaccen tarihi kamar abubuwan da kake gudanarwa.
To, ai kamar yadda na miki bayani, muna sai da karas, kabeji, cucumber, green pepper, wake, lettuce, albasa, spring onion, dankalin turawa.
Kamar matsayinka, za mu so mu ji aikace-aikacen da wannan.
Eh, to kamar yadda na miki bayani, ni ne chairman committee na wannan kasuwa. Duk wani abu idan ya taso na ci gaba ko akasin haka, za mu zo mu zauna nan mu tattauna ya za a yi a samu maslaha a wannan. Kamar yadda kun zo kun gan mu, an zo an kawo mana report ne wani yana sai da wasu abubuwa wanda muka sa doka ba a sayarwa a wannan kasuwa. Aka zo aka kawo mana nake jiya da daddare. To shine muka zo muka kira 'yan kwamiti gaba ɗaya, aka zo aka zauna, aka yi mishi hukunci, an yi a gaban ku. Muka ce abin da yake doka ne mun haramta a wannan kasuwa. To haka muka tafi muka kora su, muka ce ta zo mana kasuwar mu. Dan ba za su ɓata mana kasuwar da wurin da muke ci abinci ba.
Ranka ya daɗe, ya kake gani a ce sauran kasuwanni za su na dubawa haka?
Za a samu ci gaba sosai gaskiya, za a samu ci gaba, za a samu sauƙin matsalolin da ake fuskanta.
To kamar su baza gurbin, ta ya kuke magance su? Ta ya kuke kamar bibi kuke gano su?
Yawwa, kamar misali, ai duk abin da mutum yake yi ana kallon shi. In kai baka gani ba, wasu suna gani. Kamar wanda da muke miki bayani jiya da daddare wajen ƙarfe 11, akwai wani da muka kora nan kasuwa, muka hana shigowa kasuwar nan kwata-kwata don yana sai da abin da ba ma so. Sai yake zuwa yake bashi, sai ya lallaɓo, sai ya zo ya bashi, sai ya riƙa bi wanda ya san masu shi yana sai musu. Sai aka zo aka karanta mana. Da aka nemi muka bincike kuma wanda suka gaya mana ƴan uwansa ne. Suka ce ga abin da yake, shine muka kira shi. Muka yi mishi, ya ce bai sayar, muka ce ba mu yarda ba, an gaya mana. Shine muka zauna muka mishi hukunci, muka ce ka kwashe kayanka ka bar mana kasuwar mu, dan ba za ka ɓata mana kasuwa ba.
Wanda ƙoƙari kuke na kare haƙƙin al'ummar da kuke membobinku?
Muna ƙoƙari sosai. Idan yanzu wani ya zalunci wani ko ya ci ma yarinya bashi ko yarinya ne mai abinci, wani ya ci mata bashi, in ta zo ta gaya, za mu je mu kira sai ya biya ta.
In wani ya sai kayan wani ya hana shi kuɗi, inda ya zo nan ofis ya zo ya faɗa, za mu kira shi.
Kukansa ya ƙare.
Ko mun abin sai ya biya, sai ya biya. Muna bakin ƙoƙarin mu wajen wannan.
Wane kira kake da shi ga al'umma wannan kasuwa, musamman matasa?
Muna kira ga 'yan matasa su ba mu haɗin kai, su ba mu haɗin kai, domin duk wani abu kika ya ci gaba, ba a ci gaba sai an haɗa kai.
Matasa.
Bisa ke ga duk abin da za mu yi, kin ga su nan, ga su nan ɗaya bayan ɗaya, ƙananan yara, duk wanda za mu yi tare muke da su. Kamar wancan da kike cewa kin gan shi yana menene ɗazu. To duk abin da za mu kira su, kamar yadda mu ma shugabanninmu na baya haka suke kiran mu in za su yi, tun muna ganin ana takura mana. Lokacin aka kira mu gudu muke, muna ganin kamar takura mana ake yi. Sai yanzu muka gane amfanin kiran mu da suke a baya. To shi yasa mu ma yanzu muke kiran na ƙasa da mu su zo su gani, wata ran ba mu su za su yi.
To ranka ya daɗe, wane jan hankali har wa yau kake da shi wa matasa a matsayinka na shugabansu?
Ina jan hankali ga matasa a ci gaba da ƙoƙari da nema, kuma a riƙa haƙuri. Don komai sai an yi haƙuri. Duk inda kika ga mutum ya ci gaba to ya yi haƙuri. In dai ba za ka yi haƙuri ba a rayuwa, to ba za ka ci gaba ba. Duk wanda ya yi haƙuri, da izinin Allah zai ci gaba. Wani abu za ka ga an zalunce ka, kana ji kana gani, sai ka ɗauke kai. Kuma a kiyaye, a daina shaye-shaye. Yauwa. Duk aka kiyaye wa'innan, to za ki ga an samu ci gaba sosai.
Ya yanayin kasuwanci yake tafiya a yanzu?
Eh to, kasuwanci yanzu yana tafiya, za a ce dai yana tafiya alhamdulillah, ba abin da za mu ce ma Allah sai godiya. Amma duk wanda ya san Najeriya a yanzu halin da ake ciki ya san sai a hankali. Na ɗaya dai Najeriya ba kuɗi, ba ciniki. Da shekara 5 da suka wuce zuwa 4, za ka iya kawo kabeji buhu 50, ka kawo shi gobe ya ƙare. Idan ka kawo 20, sai kwana 3 bai ƙare ba. Kin ga an samu koma baya a harkar kasuwa gaskiya yanzu.
To ranka ya daɗe, za mu so ka tallata, duba da cewa dai kasuwar ku sananniya ce.
A sananne ne gaskiya.
Amma ga wanda ya kalli shirin nan, me za ka ce game da wannan kasuwa?
Ƙwarai kuwa. Eh, ina kira ga al'umma wanda suke wannan harka da wannan kasuwa namu dai, haƙiƙa kasuwa ce ƙaramar kasuwa amma mai albarka. Kasuwa ce ƴar ƙarama amma tana da albarka. Domin duk wani wanda ya zo da kaya nan ya siyar, in dai ka saya ba ya lalace ba yi, to sai ka biya shi kuɗin shi. Tunda kin ga yanzu a wasu kasuwanni akwai kayan da za a je da shi ya lalace, ko naira mutum ba zai samu ba. Manyan kasuwanni ne suka ninka wannan. Amma mu cikin hukuncin Ubangiji, in dai ka zo da kayan duk yadda yake, sai ka rage asara, sai ka samu wani abu. Babu yadda a ce.
Ni sunana Ɗahiru Yakubu, amma an fi sani na da Halifa a wannan kasuwa. To ni ƙaramin memba ne na wannan kasuwa kuma ƙaramin dila ne a wannan kasuwa tamu mai albarka.
Da ke ku dinga faɗin sunanta yawa.
Ta Hausa, Sabo International Market, Yele Yele Benjamin. To muna ƙoƙari mu kawo ci gaba wanda duk wani matashi da yake kasuwan nan da zai samu harka da ba zai kare, ba zai samu harka da zai yi. Duk wani matashi da zai kare ba zai zauna a zaman banza ba.
Za su kawo.
Dama zaman banza shi ke kawo matasa su je shaye-shaye, su ɗau abun wani. To duk wani matashi muna ƙoƙari mu janyo shi ya zo ya shiga harka da zai samu ya rufa wa kanshi asiri, har ya rufa wa 'yan uwansa asiri a wannan kasuwa tamu.
Amma ka ɗan yi
To kai ka matashi, me baka sha'awa ka shiga wannan kasuwanci?
Gaskiya kasuwancin nan alhamdulillah, duk an yi alhamdulillah, saboda iyayen gidanmu da iyayenmu sun koya mana, mun tsaya mun koya. Tun ana kawo mu muna ba ma zuwa, ba ma so mu zo, mu tafi yawo, mu je makaranta mu dawo. Har muka gama makaranta, to yanayin ƙasanmu na rashin aikin yi shi ya ja har muka yi sha'awa, to bari mu fara sana'ar da iyayenmu suke yi. Muka zo muka shiga, to alhamdulillah muna samun ci gaba daidai gwargwado da za mu rufa wa kanmu asiri kuma mu rufa wa 'yan uwanmu da abokananmu.
Maltina aka ce.
Da address. So lambar waya ita ce 09151787047. Adireshin shine Hausa, Sabo International Market, Benjamin Yele Yele, Ibadan.
Duk mai son karas ko waye kaza.
Karas, wake, fefe, dankalin turawa, spring onions da dai sauransu, kayan da ya shafi kayan food namu na gwari, na fried rice da jollof, muna maraba da shi.
Kowane a faɗin ƙasar nan da ma wajen ƙasar nan. Mun gode.